Mu, Assalamu alaikum. Shirin daga marubutanmu ne na gidan rediyon Vision FM. Kamar yadda muka yi maku alkawali, yau za mu fara sabon littafi. To, littafin da za mu fara sunan shi Kundin Ƙaddara. Kuma littafi ne wanda Hauwa'u Abubakar Lawan Mai Turare ta wallafa. Sannan kuma shi wannan littafi na Kundin Ƙaddara, ginshiƙin labarin an yi shi ne bisa labarin gaskiya. Ma'ana, asalin labarin da duk yake nan cikin littafin Kundin Ƙaddara labari ne wanda da gaske ya faru, ba wai ƙagaggen labari ba ne ba. Sai dai kamar yadda muka sani, duk in za a rubuta littafi, ko da labarin gaskiya ne, akwai wasu abubuwa da marubuta sukan shigo da shi wanda zai inganta labarin ya kuma sanya mai sauraro ko mai karantawa ya ji daɗin shi. Muna fata za ku kasance tare da mutum daga yanzu har zuwa ƙarshen wannan littafi na Kundin Ƙaddara wanda Hawa Abubakar Lawan Mai Turare ta wallafa. Naziru Suleiman Imam Bakori yake tace mana sauti a ko da yaushe. Yanzu kuma za mu shiga kai tsaye cikin littafin na Kundin Ƙaddara. Aminu Kano Teaching Hospital AKTH, asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano, a emergency ward, wato ɗakin taimakon gaggawa. Likitoci ne ke ta guje-guje, suna shiga suna fita da gaggawa. Ana ta wuta-wuta, a miƙo wannan, a shiga da wancan. Ƙarshe aka rufo ƙofar garam. Tsirarin marasa lafiyar da ke gurin suna ganin likita suna kuma kallo. Ƙarshe aka fito da marar lafiyar a gadon tura marasa lafiya da sauri da sauri. An saka mata ƙarin ruwa, babban likitan faɗi yake, "Mu wuce ɗakin operation da hanzari." Dr. Tukur shine babban likita da ya jagoranci aikin feɗa marar lafiyar nan. Aikin fiɗar na gaggawa ne aka yi, idan aka ja lokaci ana iya rasa rayuwar marar lafiyar. Don haka ceton da hanzari aka yi shi, kuma fiɗar hawa biyu ce. Na farko an cire ciki ne wanda ya shiga ba daidai ba, a muhallin da ba a aike shi ba. Sannan abu na biyu, tana da ƙarin mahaifa, wanda kuma take dab da yin tiyatar a cire shi, ta huta da azaba ko da ba za ta haihu ba. Kwatsam sai ga ƙaddararren cikin da ba a ko fatan shi bare a gayyace shi ya shigo. Ya kuma shiga inda yake barazanar ɗaukar ranta. Dole aka kawo ta asibiti da gaggawa ganin ciwon ciki zai kashe ta. Tana isowa ba a hayyacinta ba. Tana da rahoton likitoci kan ciwonta. Aka kuma ƙara mata scanning, sai bayanin cikin ya ɓullo. Dole likita shi ma ba dan ya shirya ba yi mata aikin gaggawa. Matan guda uku suna zaune can ƙofar inda aka ba su damar tsayuwa. Aka fito da ita ranga-ranga zuwa ɗakin da za a aje ta kafin ta farko daga suman da ta yi na dole. Robar ƙarin ruwa da ta jini na ta aiki. Suka miƙe tsaitsaye suna raba ido, aka wuce da ita aka rufe ɗakin ruf. Alamar ba a buƙatar su nan kusa. Ɗayan mai ɗan ƙarancin shekarun ta jingina da teburin da suke zaune ta fashe da kuka. Tana cewa, "O Allah, ka ba wa Mariya sauƙi da rangwame a rayuwa, ka ba ta lafiya. Idan ciwon nan nata abokin tafiya ne, Ubangiji ka ba ta guziri mai kyau, ka amshe ta cikin rahamarka. Idan kuma da rabon tashi, Allah ka ba ta sauƙi. Amma Ubangiji, rayuwa ta wuyata a gare ta." Indo ta jiyo gare ta ce, "Haba Rabi, kuka ba shine mafita ba, addu'a ita ce kawai mafita. Ki ta addu'a, kukan naki yayi yawa, ke ma yana iya haddasa miki wata matsalar." Ta face majina da gefen mayafinta ta ci gaba da jan ajiyar zuciya ba tare da ta ci gaba da kukan ba. Lokaci ya ja da yawa, awanni sun tura, babu wanda ya ce musu komai bare hankalinsu ya kwanta. La'asar ta yi, ‘yan uwanta maza da mata suka zo suka cika harabar gurin da aka keɓe don aje masu ziyara. Ino da Rabi ne kawai suke ganin jama'a, suna ta gaya musu tana nan dai. An dai yi mata aikin, ba a ce komai ba. Mijinta Baballe yana gefe guda ya yi tagumi da hannu bibbiyu, Allah ne kaɗai ya san irin yanayin damuwar da yake ciki da kuma tashin hankali. Kowa ya zo asibitin a ranar cikin sarewa yake, ya tafi da tararradi. Allah mai yadda ya so, cikin taimakonsa da taimakon likitoci bisa jajircewar Dr. Tukur, Allah ya ba da nasara, sauƙi ya fara samuwa kaɗan-kaɗan. Wanda su kansu likitocin sun fidda rai. Ganin halin da rayuwar yarinya yake, da yake shi rai da alkawari yake, sai sanda wa'adinsa ya cika yake karewa. Sai ga ta kaɗan kaɗan tana ta samuwa. A kwana tashi sauƙi ya samu har akan iya bari a ganta. Bayan masu jinyarta har kuma tana gane maziyarta har a ɗan hira. Sai ta gaji ne takan ɗan yi shiru ta rinƙa jin su da kunne. Amma kowa ya kalle ta ya san tana cikin wani matsanancin hali kuma tana jin jiki.
Saboda haka Dr. Tukur yake jin daɗi. Ya kalle ta ya ce, "Mariya, na kusa na sallame ki, ki je gida. Da kin wartsake sai ki fara shirin samun wani baby, tunda yanzu an rasa shi. Bai shiga muhallin da ya dace ba." Ta ɗan kalle shi ido waje ta ce, "Dakta, na samu ciki ne? Ba wai ciwo na bane ya tashi kamar koyaushe?" Ya kaɗa kai ya ce, "An kawo ki ba cikin hayyacinki ba. Binciken farko ciki ya bayyana a bayan mahaifa. Can inda zai wuya a juya shi, ga kuma ciwon ki da ya danna mahaifa. Dole dai aka yi aikin gaggawa, ai duk an yi nasara an fidda dukkan su, kin huta. An yi sa'a cikin na sati 2 ne kacal. Bai ba da matsala sosai ba." Dr. Tukur bayani yake yi da iyakacin hikimarsa don ya fahimtar da ita, ya kuma kwantar mata da hankalinta kan aikin da aka samu nasararsa. Gaba ɗaya ita kan bata tare da shi. Zuciyarta ta yi nisa cikin tunanin da ya karya zuciyarta, sai idan take ta zub da ruwa. Hawayen yana ta gudana ta kwarmin idanuwanta. Bata ko damu da ta share su ba, har tana iya jin saukarsa a cikin kunnuwanta. Har da Tukur ya gano, ya tsananta bata haƙuri, ya gama aikinsa na zagaye ya fice. Rabi ta danno ɗakin bayan samun damar hakan tunda ta ga fitar likitan. Mariya na ganin Rabi ta fashe da kuka, ita kuma ta ƙaraso da sassarfa ta zauna a gefen gadon. Ta kamo hannunta cikin raunin zuciya ta ce, "Haba Mariya, ina ke ina kuka yanzu? Ai shiru zaki ki ta gode wa Allah tunda a yanzu sauƙi ya samu. Inda dan ta tamu ce yadda muka ga kin yi, ai da mun roƙi a sallame mu mu tafi tun yanzu, amma wanda ya aje mu bai ga hakan ba. Menene ke damun ki? Menene kuma abun kuka? Ko kuwa wani abin ya faɗa miki?" Mariya ta ƙara damƙe hannun ‘yar uwarta ta ce, "Rabi, ashe wai har ciki aka cire min bayan ainihin ciwon da ke cikin ciki na?" Rabi idan ta waje cikin shammata ta jin maganar, saboda su dai ba su taɓa gaya mata ba. To kuma ta ji a bakin da ba zai mata ƙarya ba. Don haka ƙwallon da ke yawo a cikin ramin idanunta sai suka samu damar zubowa shar. Ta ƙara tsananta riƙon hannun Mariya ta ce, "Haƙuri babban jari ne shi a cikin rayuwa. Ki kuma fahimci ita rayuwar duniya tamkar wani kundi mai yawan shafuka wanda yake cike da ƙaddarori iri-iri. Kowace rana da shafin da za a buɗe ta da shi. Wata ran a buɗe farin shafi mai cike da farar ƙaddara, wata rana kuma a buɗe baƙin shafi mai ƙunshe da baƙar ƙaddara. To ga musulmi, musulunci bai rufe masa ba, ya riga da ya bayyana mana yadda wannan kundin yake. Don haka kullum cikin zaman jiran shi yake. Idan kuma ya iso babu wani gigita, kawai sai ya rungumi abin ya sallama ya miƙa wuya. Don hakan tsari ne na wanda ya ƙage shi, illa iyakar abin da zai yi addu'a da kuma neman sauƙi. Kada ki bari labarin ya dame ki. Hakanan Allah ya tsara miki, ki yi ta gode masa da ya haɗa ki da shi, ya kuma raba ki da shi ba tare da wani ya ji ba. Mu nan ba mu gaya ma kowa ga abin da likita ya ce ba, daga ni har Inno. Kuma mu uku muka san zancen, ni, Inno, sai Baballe mijinki." Ta ƙara wa idon ta ƙarfi, "Baballe ma ya sani?" "I, a tare ne ni da shi ya mana bayani." Sai ta mai da kai ta kwanta, ta kuma rufe idon ta ba ta ƙara cewa komai ba. Rabi ta rangwadar da kai, wani irin yanayi da take ciki na sarewa da tausayi. Mariya ita ce kaɗai ‘yar uwarta, ita ce kaɗai wacce ta rayu bayan ita a duk ‘ya'yan da babarsu ta haifa. Ba ta da kowa bayan ita sai ko danginsu, amma abokan haihuwa uwa ɗaya uba ɗaya duk babu, babu uwa ma babu uban. Ga ta ita kuma a halin mutuwa da rayuwa. Banda dai ita mutuwa bata san gidan mai lafiya bare mai cuta ba. Ko ina afkawa take yi. Tana matuƙar tausaya wa ‘yar uwar tata akan halin rayuwar da ta samu kanta ciki. Ta ƙura mata ido tana kallon irin dashewar da ramar da ta yi. Ƙaddara wata kan wata. Banda musulmi mai tawakkali ne, ai da sai ya zauci kawai gaba ɗaya ya huta. Mariya tun da ta mai da idonta ta rufe bata ƙara sha'awar buɗewa ba, har Rabi na tunanin ƙila bacci ne ya gaba da ita. Ita kuma idon ta biyu, tunani ne ya mata yawa. Ba ta kuma so su tuna ita da ‘yar uwarta don kar abubuwa su yi mata yawa. Ta tafi ta
Shi dai mun koro a cikin shirin, amma lokacin da aka ɗibar mamu ya kawo.